Bautar wata da masu shagugurmaya da su. Saboda haka kenan akwai abubuwan da ake bautawa. To idan muka ce la ilaha mawjudun, ma'anar bata fito ba. To amma abin da yake daidai shine la ilaha haqqun, babu abun bauta, babu ma'ana babu abun bauta na gaskiya, wanda wannan kuma ma'anar ita ce Alqur'ani yake goyon baya, yake shaida ta. Allah madaukakin sarki ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haq. Ma'ana akwai ababen bauta kala kala, amma Allah shine abin bauta na gaskiya, wanda Allah ya gaya mana a cikin Alqur'ani a gurare mabambanta cewa shine abin bauta na gaskiya. Duk wanda ake bautawa ba bautar sa ba bisa gaskiya ake masa ba, ma'ana bai cancanta ba, bai dace da a bauta masa ba. Allah wanda ya yi halitta, ya halicci kowa da komai, wanda yake da isa da cika, shine wanda ya cancanta a bauta masa, wanda yake da siffofi mafiya kamala, wanda yake da sunaye mafiya kyawu, shine wanda ya cancanta a bauta masa. Dan haka ne Allah madaukakin sarki ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq, saboda Allah shine abun bauta na gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Amma duk wasu abubuwan da ake bauta wanda ba shi ba, abubuwa ne wanda ake bauta musu a bisa rashin gaskiya, abubuwa ne wanda ake bauta musu ba bisa gaskiya ba, ana bauta musu ne a bisa ma'ana barna da rashin adalci. Saboda haka Allah shine abun bauta na gaskiya. To abin da ake nufi da la ilaha, wannan la ilaha korewa ne, kore abun bauta ne. Abin da ake nufi da wannan korewar shine kore abun bauta na gaskiya, ma'ana la ilaha haqqun, babu wani abun bauta na gaskiya. Wannan jumla ce, wannan ɓangare ne. Sai kuma tabbatarwa, ɓangare na biyu shine tabbatarwa. Illallah, babu wani abun bauta na gaskiya face sai Allah, ma'ana Allah shine abun bauta na gaskiya. Da haka wannan kalma ta la ilaha illallah ta ƙunshi bangarori guda biyu. Bangare na farko shine ɓangare na korewa, kora abin bauta ga kowa, ma'ana dukkan wani abu, wani wanda yake halittacce ne, sawa'un a sama yake ko a doron ƙasa yake, bai cancanta a bauta masa ba. Abu ɗaya ne wanda ya cancanta a bauta masa, shine Allah. Allah shine wanda yake abin bauta na gaskiya, amma duk wani wanda ake bauta masa ba abin bauta ba ne na gaskiya. Da haka wannan ma'ana ɓangare na kalmar, na wannan kalmar ya ƙunshi wannan bigiran, shine tabbatar kore abun dukkan wani abun bauta da cancantarsa ga bauta, shine ma'anar la ilaha. Ma'ana an kore dukkan, babu wani abun bauta na gaskiya, an kore dukkan wani, kowaye ne, mala'iku ne, annabawa ne, salihan bayi ne, waliyan Allah ne, kowa da kowa, dabbobi ne da sauransu, dukkan wannan an kore cancantarsu ga bauta. Ɓangare na biyu kuma shine tabbatarwa. Akwai farko shine annafi, akwai rukuni na farko shine korewa, kore dukkan cancantar wani halitta, wani abu ko menene, duk girmansa, duk girman matsayinsa, an kore masa cancantar bauta. La ilaha, duk wani abin da za a nufe shi a mai da shi Allah, a bashi wani abu na Allahntaka, ma'ana na bauta, ka mai da shi gefe, ka kore masa cancanta ta bauta a gare shi. Illallah, ka tabbatar da Allah shi ne wanda ya cancanci bautar, ka tabbatar wa Allah cancantar wannan bautar, wanda shi ne guda ɗaya, Allah wanda yake shine guda ɗaya, ambace shi da sunansa. Can aka ce ila, abin da ake bautawa, nan kuma sai aka ambaci wanda yake abin bautan, wanda yake sananne ne da wannan mai wannan sunan, wanda ake ce masa Allahu, shi kadai za a bautawa. Ma'ana shine ma'ana tabbatarwa kenan. Ma'ana wannan kalmar ta ƙunshi bangarori guda biyu, korewa da tabbatarwa. Korewa shine kore dukkan cancantar wani abu ya zama ya cancanta a bauta masa, bai cancanta ba. Ma'ana kar ka yadda a aikace, kar ka bauta masa, a ƙudurce a zuciyarka ka ji cewa babu wani wanda ya cancanta da bauta, kowaye ne shi. Duk wani abin da ake bauta masa, Annabi Isa ne, bai cancanta ba. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wani ya mai da shi abin bauta, bai cancanta ba. Bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, saboda Allah madaukakin sarki shine abin bauta na gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Duk wani wanda ake bautawa ba Allah ba, ana bauta masa ne a bisa rashin cancanta, a bisa rashin gaskiya. Saboda haka Allah shine abin bauta na gaskiya. Saboda haka tabbatarwa a kudirce a baka, kamar yadda ka faɗi a baka, a zuciyarka kudirce, a aikinka kar ka yadda ka gabatar da bauta ga wani Allah, saboda ka riga ka kore, ka san cewa a zuciyarka cewa babu wanda ya cancanta. Allah bai halicce mu ba sai dan mu bauta masa.
Dan wannan kaɗaita shi da bautar. Abin da ake nufi da mu bauta masa shine mu kaɗaita shi da bauta, ba kawai mu masa sallah ba. Mun yi sallah, mun yi bauta, mun yi azumi, mun yi zakka, amma ba mu kaɗaita Allah da bauta ba, muna iya bauta masa mu bauta wani, to ba mu bauta wa Allah ba. Saboda shi bautar Allah abin da ake nufi shine kaɗaita shi da bauta. Da haka Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci jinsin aljanu ba da mutane su face dan su bauta mana. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce abin da ake nufi da liya'budun shine liyuwahhidun, su kaɗaita ni da bauta, kas su bauta wani tare da ni. Da haka ne Allah madaukakin sarki ya gaya mana mushrikai sun nemi a zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo su yi maja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace irin maja mushrikai suke nema, tunda sun gane cewa ba za su iya yakar wannan da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, na a zo a kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta, a me da Allah madaukakin sarki shine abin bauta. Da farko sun yi kururuwa, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu ya mai da duk su suna bautawa abubuwa gumaka, suna gani sun cancanta, da wasu salihan bayi wanda suka kirkira suka yi suka mai da su abubuwa, suna roƙon su, suna neman ceton su. Allah madaukakin sarki ya gaya mana halayya guda biyu da ta sa suke bautawa abubuwan da suke bautawa. Abubuwan nan da suke bautawa na gumaka ba suna bauta musu ba ne don cewa su ne suka halicce su, ba suna bautan musu ba ne don cewa su ne suke arzuta musu. Sun san cewa Allah shine mai halittawa, shine mai arzutawa. Da haka Allah ya shaida musu da haka a cikin Alƙur'ani, ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, ya hore al'amura a cikin su, za su ce Allah ne. Haka nan Allah madaukakin sarki ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye ne ya halicce su, za su ce Allah ne. In ka tambaye su waye ne ke saukar da, wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Sun yadda Allah ne yake yin wannan. To menene matsalar su? Matsalar su shine in sun tashi roƙon Allah ba sa roƙon Allah shi kadai. Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka hau kan jirgin ruwa kwale-kwale, in suka hau babban jirgi, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, za su ringa roƙon Allah Maɗaukakin sarki, suna tsarkake bauta ga Allah, suna tsarkake roƙo, ba sa roƙon wani tare da Allah, saboda suna cikin matsi da kunci, suna cikin hatsari. Falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Daga Allah ya tseratar da su, sun hayo kan tudu, sun bar cikin ruwa, sai su koma suna roƙon wani tare da Allah, ba sa kaɗaita shi a wajen roƙo. To dangi na abubuwa, in za su nemi agaji suna neman agajin wani Allah, gunki da suka sassaƙa suke gani cewa yana da wata ma'ana, sai suke bauta masa tare da Allah. Dalilan da yasa suke wannan bautar dalilai ne guda biyu Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Na farko dalili shine neman kusanci. Suna gani cewa waɗannan abubuwan da suke bautawa suna da kusanci da Allah, su kuma suna da dauɗa da datti, dole sai sun kyama tsani da wani sannan ya iya kai su zuwa ga Allah. Da haka sai suke maimakon su ba wa Allah haƙƙinsa na bauta shi kaɗai, su roƙe shi, kar su haɗa wani ko kuma su kama kafa da wani, sai suna roƙon wani, sai suke bin wani, sai su bauta wani, su ce in sun roƙe shi zai kai buƙatar su zuwa gun Allah. Sai Allah ya yi fatali da wannan buƙatar tasu. Allah madaukakin sarki ya sauko da aya a cikin Alƙur'ani wanda ake karantawa. Allah madaukakin sarki ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din ala lillahi ad-dinul khalis. Allah madaukakin sarki ya ce wannan tanzilul kitab, wannan littafin na Alƙur'ani ya sauka ne daga Allah madaukakin sarki mabuwayi, wanda yake da sifa shine alhakim, wanda yake gwani ne wajen iya hukunci, sannan kuma alhakim, Allah madaukakin sarki gwani ne wajen iya tsara hukunci. Allah madaukakin sarki ce inna anzalna ilaykal kitab, ya kai manzon Allah annabi Muhammad, mun saukar da littafin Alqur'ani zuwa gare ka bil haqqi, da gaskiya ba da wasa ba, fa'budillah, ka bauta wa Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake bauta gare shi, kada ka hada wani tare da Allah. An kai haka aikin kamar rushewa zai yi. Allah ya ce ala lillahi dinul khalis, ku saurara, Allah madaukakin sarki shine wanda yake ake masa bauta, tacacciyar bauta, ba a haɗa shi da wani, shi kaɗai ake tsagwartawa da bauta. Dole ne ya zama bauta haƙƙinsa ne tsagwaro, baya so a haɗa shi da wani a cikin wannan bautar. Sai Allah ya ce wallazina ittakhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka riƙi wasu iyayen gida suka kama kafa da su, A matsayin waliyai wanda suke ba su haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke bauta musu ba, muna kama kafa da su ne domin su kusantar da mu, ma'ana su isar da mu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana saboda muna neman kusanci ne su ɗin, idan mun nemi kusanci da su, su sai za su kusantar da mu zuwa ga Allah. To saboda haka sai suke bauta musu. Allah ya ce inna Allah yahkumu bainahum yawm al-qiyamah, inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Sai Allah ya ce inna Allah yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah baya shirye da wanda yake maƙaryaci kuma wanda yake mai yawan kafirci. Wannan aikin nasu kafirci ne abin da suke yi. Allah ba a zuwa masa, haƙƙin bauta haƙƙin Allah ne. Kuma wannan direct Allah halicce ka ne domin wannan bautar, ka kaɗaita shi da bauta. Saboda haka ba a bauta wa manzon Allah. Su ma annabawa gwagwarmayar da aka turo su shine su mai da bautar ga Allah. Allah, annabin da ya fara to Allah ya halicci annabi Adam. An yi wasu karnunnuka sun zo sun wuce, mutane duk suna bautawa Allah madaukakin sarki. Kafin zuwan Allah ya turo annabi Nuhu, an samu wasu salihan mutane kamar yadda Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su. Yace an samu wasu mutane a lokacin zamanin kafin zuwan annabi Nuhu, wasu mutanen kirki wanda suke nagari, sun kasance suna da kirki, sai suka zo suka rasu, suka mutu, suka koma ga Allah. Sai shi dan yayi wahayi zuwa ga wannan mutanen lokacin cewa waɗannan mutanen bayin Allah ne nagari, a sassaƙa sassaƙe nasu, a yi mutum mutuminsu, saboda idan an gasu su ringa sa mutane su ringa tuna Allah. Saboda haka sai aka sassaƙa sassaƙe nasu domin a ringa tunawa da Allah idan an gansu, a ringa bauta masa. Suka rage ai kuma ma la ilaha illallah ba shi wata ko. Assalam. To rage wala ashara ko hamsa. To sai suka ce waɗannan idan an sassaƙa sassaƙen su za su ringa tuna mana bauta, su ringa ƙarfafa mu. Sai suka yi haka, abin da shaidan ya zo ya sanya musu, ya kintsa musu, suka yi. Da suka yi, bayan rasuwar waɗannan mutanen da suka sa aka sassaƙa waɗannan mutanen, sai ilimi ya tafi, jahilci ya zo ya maye gurin ilimi. Shikenan daga baya kuma sai aka koma ana bauta wa waɗannan mutanen. Daga girmamawa a yi hotonsu saboda a ringa gani ana jin ƙarfi wajen bautar Allah. Shikenan da ilimi ya tafi kuma shaidan sai zo ce musu ai waɗannan manyan mutane ne masu girma, saboda haka a bauta musu. Shaidan ya sanya musu, sai suka zo suka fara bauta musu. Dalili na biyu wanda yasa ake bautar wani Allah shine neman ceto. Suna cewa waɗannan abubuwan da suke gani suke bautawa ba komai suke neman su ba face sai neman ceto ne. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadhurruhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Suna bautawa wanda Allah madaukakin sarki ce ba zai cutar da su ba ko ba zai amfane su da komai ba, suna cewa waɗannan za su cece mu a wajen Allah. To wannan dalilai guda biyu, neman kusanci da neman ceto, su ne dalilan da yasa wasu suke bautawa wani Allah. Da haka ne Allah madaukakin sarki ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗa da hakan, da faɗa da hakan. A gurguje yan wancin mun lokaci ya riga yayi, ban ma shiga cikin mawdu'in ba, ina faɗan wasu abubuwa ne akan abin da ya shafi wannan kalmar da abin da ta kunsa. Saboda haka la ilaha illallah abin da take nufi, mutum sai ya ma'ana ba kawai furtawa a baka ba ne. Dole ne mutum idan yana da iko yana iya yin magana ya zama zai furta ta a baki, sannan kuma dole ya ƙudurce ma'anarta. Ma'ana mutum kada ya ba da haƙƙin Allah na bauta, ba zai roƙi kowa ba sai Allah. In ya tashi roƙo, Allah kawai zai roƙi buƙata, ba zai roƙi wani aljani ba, ba zai roƙi mala'ika ba, ba zai roƙi wani waliyi ba. Allah kaɗai shine san abin roƙo, shine abin da ake roƙo. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yayi bayani akan cewa babu wanda ake kaɗaitawa da roƙo sai shi. Allah ma ya ce manzon Allah ya gaya wa mutane shi ma Allah kaɗai yake roƙo. Ya ce qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Kace ni ma in zan yi roƙo ina roƙon Ubangiji na ne, bana shirka da shi da wani. Ma'ana bana haɗa Allah da wani, saboda roƙon wani Allah menene? Shirka ne. Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani a gurare da yawa, har ma malamai suke cewa idan roƙon wani Allah bai zama ba abin da aka yi bayanin sa dalla dalla a cikin Alƙur'ani, cewa ma'ana galibi shirkar mutane tana kasancewa a babu roƙo. Ma'ana mutum ya zo da wani abin da yake aka san la ilaha illallah, galibi yana faruwa ne a babu roƙo. To shi yasa malamai suke cewa ma da wani abu babu abin da Allah ya bayani sa filla filla a cikin Alƙur'ani cewa yin sa ma'ana warware la ilaha illallah ne kamar roƙon wani Allah.
Da inda misali roƙon wani Allah bai zama shirka ba, to da babu wani shirka a doron ƙasa. To sai babi na tabarruki, neman albarka, yana daga cikin nan ma inda ake zuwa ake yin shirka, babin neman albarka da babu buka da neman babin neman agaji. Duk yana daga cikin mutum ya shiga wani kunci sai ya nemi ya sa wani abu ko laya ne ko guru ne, ya ji cewa bai dogara da Allah ba sai ya dogara da wannan abun kwacakwam, wanda wannan abin yana da hatsarinsa. Idan mutum ya dogara cewa wannan din yana da wani tasiri ya cutar da shi ko ya amfanar da shi, wani abu wanda ba Allah ba, to mutum ya bar musulunci, ya warware la ilaha illallah. Idan kuma mutum na ƙudurta cewa wannan sababi ne, guru ne ko laya, to wannan shirka ce karama wanda tsani ne zuwa ga babbar shirka, mutum yayi taka tsantsan. Dan haka la ilaha illallah, wannan la ilaha illallah mutum sai ya faɗe ta a baka, wannan abin da ya faɗa ɗin kuma gaskiyar ma'ana abin da ya faɗa ɗin a zuciyarsa ya zama har zuciyarsa ya san abin da ya faɗa, sannan a aikinsa na gaba ya zama yana shaida wannan abin da yake yi. Yan uwa, wannan la ilaha illallah daga cikin fa'idodin da suke malamai suka ambata, wa la ilaha illallah, Allah sai da ya zaɓi harufa mafiya, Allah madaukakin sarki ya zaɓi harufa na musamman wajen wannan kalmar. Harufa ne dukkan su harufa ne wanda babu ɗigo a cikin su. Harufa ne la ilaha illallah, an ka duba la ilaha illallah wannan huruf ne wanda suke mujarrada. Harufa za mu gani, idan muka gani akwai harufa, akwai ba'un wanda suke da ɗigo ɗaya, akwai ta'un wanda suke da ɗigo biyu, akwai jimun shi ma yana da ɗigo, akwai kha'un yana da ɗigo, akwai shinun mai ɗigo uku, akwai haka dai za mu gani akwai harufa kala kala da mai ɗigo da marasa ɗigo. To amma Allah madaukakin sarki wannan kalmar ta la ilaha illallah idan ka duba ta zaka gani, malamai suka ce in ka duba harufan ta zaka ga huruf ne mujarrada, saboda ana so ka tsagwartar da bauta ga Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya samu harufan ma da ya zaba shine harufan da suke tsagwaro wanda babu wani ɗigo, babu wani wannan akan su, sai Allah madaukakin sarki ya zaɓe su. Malamai suka ce Allah ya zaɓa harufa kuma na musamman, harufa ne wanda suke fitowa daga ciki ba daga waje ba, saboda ma'ana mutum idan zai kawo su, mutum zai iya furta la ilaha illallah ba tare da labban bakinsa ma sun motsa ba, ya ce la ilaha illallah, saboda duk harufa ne wanda babu na labban baki. Ma'ana saboda mutum a samu ma'ana ita kalma ce sunanta kalimatul ikhlas, amma a wajen faɗin ta ma ana so a sami ikhlasi, a sami ikhlasi wanda yake kalubalantar riya. Ma'ana mutum wajen faɗin ta ma ya tsarkake, ya zama tsakaninsa da Allah kawai yake yi. Me ya kai wannan ma'anar girma? Wannan la ilaha illallah ta ƙunshi abubuwa da yawa, yan uwa. A gurguje, tana da malamai suna cewa wannan la ilaha illallah tana da rukunai wanda su ne muka ambata a baya. Akwai rukuni na farko shine korewa, shine kora bauta ga dukkan wani wanda ba Allah ba. Bauta kuma ibada, kamar yadda malamai suke cewa suna ne wanda yake gamamme ga dukkan abin da Allah maɗaukin sarki yake so kuma ya da shi na maganganu da ayyuka na fili da na ɓoye. Saboda haka duk wani abin da Allah maɗaukakin sarki yake so ya yarda da shi sunansa bauta ne. Saboda haka duk wani abin da yake bauta ne to baya halatta a gabatar da shi sai ga Allah shi kaɗai. Ba za a yi sallah ga wani ba sai ga Allah, ba za a yi azumi ga wani ba sai haka, ba za a yi sujjada ga wani ba sai ga Allah, haka ba za a roƙi wani ba sai Allah madaukakin sarki. Duk wani abin da yake bauta ne to haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki. Gabatar da shi ga wani Allah zalunci ne mafi girman zalunci. Ta haka ne Allah madaukakin sarki ya ce inna shirka la zulmun azim. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka bawa wani, wannan shine zalunci mafi girma. Malamai suka ce abin da yasa ya zama zalunci mafi girma shine haƙƙi ne baka ɗauka, Allah shine mafi wadata. Baya Allah madaukakin sarki shine mafi wadata, shine yayi ka ya halicce ka dan ka bauta masa, sai ka ɗauki haƙƙinsa da yayi dan wannan ma'ana bautar, sai ka je ka gabatar da shi ga wani Allah. Waye zai yadda ya zo ya nemo mai aikinsa, ko yana da bawa ko yana da wani wanda yake yaron gidansa, ya buɗe masa shago ko kasuwa, amma idan ya je yi sana'ar ya kasuwancin, kuɗin da yake kawowa ba zai kai masa ba, sai je ya kai wa wani wanda yake abokin adawarsa ne. Shin wannan yayi adalci? Kaga wannan ai babu wanda ya kai shi zalunci. To kamar haka ne, to shirka zalunci ne mafi girman zalunci. Ka ɗauki haƙƙin Allah, Allah ya halicce ka dan ka bauta masa, amma sai ka ɗauki wannan haƙƙin ka gabatar da wani. Shi yasa to in kai hakan da aikin ka ya rushe. Allah ya yi wa annabawa ma wannan gargaɗin da kashedin. Allah madaukakin sarki ya ce, Allah madaukakin sarki bayan ya ambaci annabawan ya jinjina wa ƙoƙarin su, sai Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da sun ɗau haƙƙin Allah sun ba wani, da aikin su ya rushe. Manzon Allah ma Allah ya ce na yi maka wahayi da annabawan da suka gabace ka, idan kai shirka aikin ka zai rushe, kuma zaka zama daga cikin wanda suka yi hasara a ranar tashin alkiyama. To annabawa ma Allah ya gargaɗe su.
Da haka ne su annabawan suke neman Allah ya tsare su. Annabi Ibrahim alaihi salam yake roƙon cewa Allah ya kiyaye shi da shi da ƴaƴansa su bauta wa wani Allah. Da haka ƴan uwa, wannan kalmar tana da sharuɗa. Allah malaman da su zo nan gaba su yi magana akai, magana akan ta yana da faɗi, kuma magana akan kaɗaita Allah madaukakin sarki. Ita kalmar ta ƙunshi abu ne, shine kaɗaita Allah da bauta. Kada ka Allah madaukakin sarki babu miss, ma'ana bauta Allah shi kaɗai. In daga kayi miss, ka rusa, ka ruguza aikinka. Ma'ana kuma da aikin da kai, sallah da azumi da sauransu da kake ta yi, daga yau ka ɗauki hannu ka roƙi wani ba Allah ba, ko ka gabatar da wani haƙƙin Allah na bauta ba ga wani Allah, ma'ana shine duk ka rusa sallar da kai ta yi da addinin da kai ta yi a baya. Kaga wannan abin yana da hatsari ko ba shi da hatsari? Yana da hatsarin gaske. To kuma banda wannan, ba iya wannan ba ne, in ka mutu laifin Allah ba zai gafarta maka wa wannan laifin. In ka mutu akan wannan shirkar, Allah ba zai gafarta maka ba. Kuma Allah ya haramta maka aljanna. Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Sannan kuma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Daga ka ba wa wani haƙƙin Allah na bauta, shikenan ka riga ka rushe komai da komai naka. Sannan kuma sunan an kana yin bauta da zaka ci gaba kana ba wa Allah, zaka je gun wani aljani ko gun ya sa ka gabatar da haƙƙin Allah a wani boka, ka roƙi wani boka ko ka roƙi wani aljani, da zaka ci gaba da sallah da azumi, sunan su wannan ba bautar Allah kake yi ba. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce wala antum abiduna ma a'bud. Lokacin da mushrikai suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo su yi maja, bayan abun da muka ambata a baya, sun yi ta kokawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya mai da abun bauta ya zama abun bauta guda ɗaya. Suka ga cewa ba za su iya ba, sun gagara faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ba zai dawo ba. Suka ce to a zo a yi maja. Majar da za a yi shine manzon Allah ya zo su ya abautawa allolin su shekara guda, shi ma a zo abautawa Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara guda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musa kan ba zai yiwu ba. Allah madaukakin sarki ya sako da Alqur'ani ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Abinda Allah yake nufi da wala antum abiduna ma a'bud, ku ba za ku taba bautawa abin da nake bautawa ba. Duk da cewa suna zuwa ɗakin Ka'aba suna zagayawa suna cewa bautawa Allah suke, duk da cewa Allah ya ga mana cewa in sun hau kan jirgin ruwa suka ga ba haza suna ambatan Allah madaukakin sarki, amma sai Allah ya ce su din ba su taɓa bautawa Allah ba. Saboda su abin da ya sa, me yasa malamai suka ce shine sirrin, shine suna haɗa wani da bautar Allah. To idan ka bautawa wani, ka bautawa Allah, to shi Allah bai yarda da wannan bautar ba, bautar ka a banza ce kai. Inda zaka ji ka fi kowa sallah, ka fi kowa azumi, ka fi kowa, tunda aka halice ka baka taɓa ɓata wani lokaci, baka taɓa ko da minti ɗaya baka bautawa Allah ba, amma kuma kana haɗawa sai ya zama akwai wani wanda kake bautawa tare da Allah, to wallahi duk wani abin da kake ba bauta ba ne. Saboda bautar shine ka kaɗaita Allah da shi. Idan baka kaɗaita Allah da bauta ba, sunanta ba bauta ba ne. Malam ya baya tun ɗazu lokaci yayi, to na ja kuma akwai abubuwa da yawa akan wannan kalmar, to amma an zo daga nesa ne, kuma ga nan malamai da yawa muna tare da su, insha Allah za su kammala wajen bayani akan sharruɗa da kuma abubuwan da wannan kalmar ta ƙunsa. Abinda muka faɗa dai Allah madaukakin sarki ya sami tarayya a cikin lada, abin da kuma muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa Dr. Muhammad Sabi Suleiman da alkhairi kan wannan kalmomi masu matuƙar muhimmanci. A ɗan dunƙule abin da malam ya isar mana, wanda abu ne da ya kamata a ce an mai da hankali a kansa gaskiya. Galibi tattaunawa akan tauhidi tana mahimmancin tana ƙaruwa idan aka lura da yadda mutane suka sauka daga kan turbar tauhidi ɗin. Annabi Nuhu yake faɗi cikin abin nan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Qur'ani, yake cewa wa qad adallu kathira, a cikin abubuwan da yake sa ko yake faɗi na dalilinsa da yasa yake wato kiran mutane. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam cikin addu'ar da yayi yake gaya wa Ubangiji, yake cewa rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. So galibi gwargwadon yadda jama'a suka ɓata suka kauce wa tafiya da turbar annabawa, gwargwadon yadda ya kamata a ce an zurfafa an ƙara mai da hankali wajen dawo da su zuwa kan turbar annabawa. Shi yasa waɗannan annabawan guda biyu babu wanda ya kai su mai da hankali akan wannan al'amarin. Annabi Nuhu alaihi salam da kuma Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda bayan abin zuwan ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ƙara fito da saƙon da waɗannan annabawan suka isar alaihi wassalatu wassalam. Wannan maudu'i ne gaskiya da yake da faɗi ƙwarai da gaske, kuma haɗari a cikinsa ba wai haɗarin da mutum zai zo ya ce ya yi haɗari ya warke ba ne ba.
Haɗari a cikinsa halaka ce gaba ɗaya. Shine kishiyar abin da aka tattauna akai, shine shirka. Ubangiji ya faɗi kamar yadda malam ya kawo wasu nassosi: wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayr inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Na annabawa da Allah ya ambata a can gurin kusan guda 18. Sa'an nan ma'aiki alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala yake ce da shi: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa takunanna min al-khasirin, kamar yadda malam ya ambata. So duka wannan in mun lura za mu ga samun matsala a wannan kalmar ba ƙaramin matsala ba ce ba, wanda gashi galibi yanzu abin ya zama mutane ruwan dare. Mutum zai roƙi Ubangiji subhanahu a gurin da ya kamata ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala, sai ga yana kiran wani shehi daga cikin shehunnai. Kila wannan shehin da zai iya magancewa kansa wannan matsalar da bai mutu ba. So amma ya gagara magancewa kansa, har yayi sakaci, yayi bacci, mala'ika ya zo ya ɗauki ransa ya miƙa shi gurin Ubangiji subhanahu wataala. Amma yau wani yana raye a bayan ƙasan nan zai dinga kiran wani daga cikin halittu cewa ya zo ya kawo masa ɗauki idan yana cikin wani tashin hankali. Wanda kaga wannan zahiri abin tausayi ne ƙwarai da gaske, ba wai cikin musulmai ba kaɗai. Wannan saƙo ne gaba ɗaya da hatta kiristoci da sauran waɗanda zaka ga suna kan ɓata daga nan suka ɓace, kamar yadda malam ya kawo wasu kamar hanyoyi ko kafofi da mutane suke zamewa daga kan la ilaha illallah a kai. Zaka tarar yanzu ɗan ko Kirista idan wani abu zai same shi ko zai buƙaci wasu abubuwa, sai ka ji ya kira Jesus. In ka tambaye shi kafin zuwan Jesus an halicci sama da ƙasa, ana saukar da ruwan sama, tsirrai na fitowa, shi da kansa zai ce ma kafin zuwan Jesus akwai waɗannan abe ba. So yanzu me ya kawo Jesus a nan gurin idan kana da wata buƙata? Me zai hana ka kira wancan wanda ya yi abin tun kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam? Haka zaka tarar a cikin musulmai ma ake samun wasu masu irin wannan fahimtar. So fahimtar wannan kalmar gaskiya ba ƙaramar gata ba ce. Kamar yadda na ambata, samun matsala a wannan kalmar rashin rabauta ne a lahira gaba ɗaya, wanda yake da kyau gaskiya a ce mun kiyaye ƙwarai da gaske, kuma ba ɓata lokaci ba ne dan an yi karatu a kanta, an ƙara yin karatu a kai, an kuma yin karatu a kai. Yasa insha Allah za mu ba wa abin nan na malaminmu na biyu, za a yi haƙuri gaskiya, mu mun taso kusan mun so mu zo mu yi sallar la'asar a nan, an ta ruwa tun kafin la'asar. Ruwan ya gaskiya ya fi minti 40 ana yin sa. So abin da har ya kai ga cewa mun makara, mun so mu zo mu sami isasshen lokaci, amma dai duk da cewa lokacin a matse yake, za mu ba malam minti 15 insha Allah. Zan kula da kyau wannan karan in tabbatar da cewa ba a wuce minti 15 ba, saboda mu ga cewa mun tashi akan lokaci insha Allah. Malam, tafaddal mashkuran.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata daga malamanmu game da wannan kalma ta tauhidi, ma'ana kalmatu taqwa, wadda ita ce Allah madaukakin sarki ya kira ta da suna al'urwatul wuthqa. Lalle babu shakka, kamar yadda malam ya faɗa a ta'alikinsa, cewa batu game da abin da ya shafi wannan kalma batu ne wadda bai kamata a gaji da yinsa ba, saboda tsananin buƙatuwar mutane zuwa gare ta, ko in ce tsananin buƙatuwar mutane zuwa ga wannan batutuwa da abubuwa da suka shafi wannan kalma. Saboda duk lokacin da mutum ya samu matsala a cikin wannan kalmar, to fa an samu matsala. Matsalar da aka samu kuma matsala ce wadda ba za a ma'ana yi tadarukinta ba, ba za a iya ma'ana samar mata da mafita ba, saboda ana magana ne akan abin da yake dawwamar da mutum a wuta. Domin aikata akasin haka ko samun matsala a cikin wannan kalmar abu ne da yake dawwamar da mutum a cikin wuta, kamar yadda malamai suka jawo ayoyi. Saboda haka shi yasa Allah madaukakin sarki ya kira wannan kalmar da suna al'urwatul wuthqa. Allah madaukakin sarki yake cewa: wa man yakfur bit taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lan fisama laha. Allah ya ce duk wanda ya kafirce wa dagutu, dagutu shine duk wani abin da ake bautawa wadda ba Allah ba, sawa'un daga cikin mutane ko mala'iku Ko aljani ko gunki da aka sassaka ko wani ƙasa da za a tara ta a tura ta, duk wani abin da bawa zai ɗauke shi ya riƙe shi a matsayin abin bauta, wannan abin sunansa ɗagutu. To Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda ya kafirce wannan ɗagutun sannan kuma ya imani da Allah, ma'ana ya kore sannan ya tabbatar, ya kore bauta ga wani Allah sannan ya tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Allah madaukakin sarki yake cewa faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa yayi riƙo da igiya mai ƙarfi. Igiya mai ƙarfi ita ce wannan kalmar da ake batu akai, ma'ana igiya da idan da mutum zai faɗa a rijiya a yi ƙoƙarin yin zabari don a ciro shi, kaga za a nemi igiya wadda yake mai ƙarfi. Sabida me? Sabida idan aka sa igiya lagalaga wadda bai da ƙarfi, wadda ba ta da ƙarfi, aka ce za a ciro shi da wannan, idan ta ɗauro ko da a karan farko bai mutu ba, fitowa da za a yi ƙoƙarin yi wurin, ma'ana fitowa da shi da za a yi, wannan igiyar za ta iya yankewa ya ƙara komawa cikin wannan rijiyar. Wataƙila lokacin da zai koma rijiyar kansa ya yi karo da bango ko abin da ya kama da haka, wannan karan da zai sai ya mutu. Shi yasa duk lafuza da Alƙur'ani ya zo da su, idan ka duba za ga akwai ma'ana na musamman da suke ɗauke da shi. Sai Allah madaukakin sarki ya siffanta wannan kalmar da cewa al'urwatul wuthqa, saboda a nuna ma cewa igiya ce da idan ka riƙe ta to za ka hau tudun mun tsira. Shi yasa idan mutum ya yi ƙoƙari ya dage ya yi abin da ya kamata, ya bi ƙa'idodi da ma'ana sharuɗa na wannan kalmar, to insha Allah ta'ala zai rabauta. Amma idan mutum ya samu matsala, to lalle akwai matsala. Shi yasa idan muka duba za mu ga wannan kalmar tana da wasu falaloli masu tarin yawa wadda malam ya ambato mana, ko in ce malamanmu sun ambato mana wasu daga ciki. Daga cikin falalolin da wannan kalmar ta ƙunsa shine duk mutumin da ya furta ta a lokacin da ya zo mutuwa, to Allah maɗaukacin sarki zai haramta wuta ta ci namansa. Allah maɗaukacin sarki ya haramta wuta ta ci shi ko kuma ta ƙona shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa inna la harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtagi bidhalika wajha Allah. A wata ruwaya alama kana min amal. Allah madaukakin sarki ya haramta wa wuta cin naman mutumin da ya ce la ilaha illallah. Haka a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ta kasance la ilaha illallah, to wannan mutumin zai shiga aljanna. Shi yasa idan mutum ya faɗi wannan kalmar kuma ya tsaya da ita, ya yi aiki da ita, ya cika sharuɗanta, to wannan mutumin zai shiga aljanna. Amma idan mutum ya samu matsala, aka samu tasgaro, ko da ya furta ta, domin ba buƙatar furtawa kawai ake yi ba. Shi yasa Qurayshawa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samo su, kafirai daga cikin su da ba su musulunta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce musu ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Da yake sun san abin da ma'anar kalmar take nufi, ba su yadda sun faɗa ba. Misali in da mu ne da sai mu ce a to la ilaha illallah kawai shikenan, in ce la ilaha illallah in je in ci gaba da yin sihiri, in ce la ilaha illallah in je in ci gaba da roƙon wani wanda ba Allah ba, in ce la ilaha illallah in je in ci gaba da yin sihiri a gona ko riƙa ma'ana kawo wasu abubuwa ina sawa a cikin gona na da sunan kafi. Duk da kawai za mu faɗi kalmar kuma mu zo muna irin wani abin kamar yadda mutane suke. Amma da yake sun san abin da ake nufi da kalmar, cewa idan mutum ya faɗe ta ana nufin fa ba zai ƙara bauta wa kowa ba, ko ba zai ƙara haɗa Allah da kowa gurin bauta ba. Sai suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka ce yanzu zai sanya abin bauta guda ɗaya. Ma'ana daga jin kalmar sun fahimci abin da ake nufi. Wannan yake nuna ma cewa za ka iya cewa sun fi da yawa daga cikin musulmai ma fahimtar me ake nufi da la ilaha illallah. Domin inda mujarradin mutum ya faɗa ne da za su faɗa shi kenan a wuce gurin. Amma da ke sun san abin da kalmar take nufi, ba wai ana nufin faɗa kawai ba ne, ana nufin ka faɗa kuma ka yi aiki da shi, sai ya zama ba su yarda sun faɗe ta ba. Ma'ana wadda ba su yarda sun faɗa ba daga cikin mushrikai wadda suka mutu akan shirkar su ko abin da ya kama da haka, sai ya zama ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan ba. Saboda haka wannan kalma ce wadda take mai tsada, wadda kuma tana da sharuɗa, wadda wajibi ne akan ka san abin da ake nufi ko kuma ka san waɗannan sharuɗan saboda kai aiki da su. Tana da sharuɗa guda bakwai. Sharaɗi na farko ba lalle ba ne mu iya kawo su gaba ɗaya, amma dai zan ɗauki guda ɗaya a ciki mu yi magana akai. Sharaɗi na farko shine al-ilm al-munafi lil jahl, ma'ana shine ilimi. Ana nufin ka san kalmar, Ka san me take nufi, ka san saƙon da take isarwa, ka san ma'anar da take ƙunshe da shi. Wannan shine ake nufi, kuma ka yi aiki da wannan abin da ka sani ɗin. Wannan shine ilimi. Shi yasa idan muka duba za mu ga farkon abin da ya wajaba akan mutum ya fara yi kenan shine ya fara neman ilimi game da sanin waye Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani, ka nemi ilimi, ka san cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba tare da an haɗa shi da kowa a gurin bauta ba. Ka san wannan, ka yi aiki da wannan, ka yi ƙoƙari ka nemi ilimi, ka dage ka fahimci waɗannan babukan. Idan ka yi haka sai Allah maɗaukakin sarki ya taimake ka, domin rashin sanin kalmar, rashin sanin wannan sharaɗi na ilimin shi yake jefa da yawa daga cikin mutanen mu shirka, suke faɗawa babin shirka ba tare da sun sani ba. Mutum yana sallah, yana shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi a tunaninsa cewa idan ka riga ka faɗi wannan kalmar shikenan an wuce gurin. Alhalin ba haka ba ne. Domin abin da ake nufi da ma'ana kishiyar haka shirka, ba wai sai in ka bauta wa Allah ka haɗa, ma'ana ka bauta wa Allah 50%, ka bauta wa wani 50% shine zai zama ka shirka ba. Idan ya zama ka ɗauki wani nau'i na bauta, ko mun ƙanƙantar wannan bautar, ka karkata shi zuwa ga wani wanda ba Allah ba, ko da ɗigo ne, wannan aikin sunansa shirka, kuma wannan aikin idan mutum ya mutu yana yi zai dawwamar da shi a cikin wuta. Shi yasa daga cikin tarbiyyar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu shine suna fara koyan ma'ana abin da ya shafi imani, ma'ana sanin tauhidi da sanin imani da Allah da makamantansu, kafin ma su fara karatun Alƙur'ani. Kamar yadda hadisi ya zo, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine Jundub bin Abdullah, wanda hadisi ne ingantacce, Ibn Majah ya rawaito, yake cewa kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fityanu hadawira. Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar, kunna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu fityanu hadawira. Mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna samari da suka fara tasowa da ƙarfin su. Sai ke cewa na ta'allama al-iman qabla an nata'allama al-Qur'an. Muna fara koyon imani ne kafin mu je mu fara koyon Qur'ani. Fa idza ta'allamna al-Qur'an, idan bayan mun koyi imani, mun koyi tauhidi, muka dawo muka koyi alqur'ani, muka fara koyon alqur'ani, izdadna bihi imana, sai ya zama mun ƙara imani da wannan alqur'ani. Saboda me? Saboda sun samu foundation, sun san waye Allah, sun yi karatu, sun san imani, sun san abin da Allah yake so, sun san abin da Allah baya so, sun san tauhidi, sun san sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zama idan suka zo suna karanta alqur'anin, Qur'anin yana ƙara musu imani, suna ƙara yin imani da wannan Qur'anin cewa tabbas wannan Qur'anin daga Allah yake. Suna ƙara sanin girman Allah, suna ƙara sanin matsayin Allah subhanahu wataala. Shi yasa magabata suka fi kowa aiki da Qur'ani, shi yasa suka fi kowa kiyayewa. Saboda me? Saboda sun san abin da suke yi, saboda foundation ɗin da suka samu. Kuma wannan ita ce tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake turo annabawa da shi a karan farko. Allah madaukakin sarki duk annabin da aka turo, farkon abin da aka ke fara umurtansa da shi shine ma'ana kiyaye wannan kalmar da malamai suka yi magana kanta. Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut. Kowace al'umma mun tura mata manzo, mun tura mata dan aiki annabi wanda zai je ya isar da saƙon Allah. Idan ya je, farkon abin da yake fara gaya musu shine ku bauta wa Allah sannan ku nisanci ɗagutu, ma'ana ku tabbatar da tauhidi. Shi sa kan tarihin annabi Nuhu, annabi Saleh, annabi Shu'aib, duka Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin su a cikin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki yake cewa wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka annabi Nuhu, haka annabi Saleh, haka annabi Shu'aib, duka Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cewa in suka zo gurin mutanen su abin da suke fara kiransu zuwa gare shi kenan shine wannan tauhidin. Saboda me? Saboda ya zama ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake ayyukanka ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Idan ka gyara wannan, to duk sauran abubuwa mai sauƙi ne. Saboda idan aka samu matsala a wannan babu, to sauran babuka za a fi samun matsala. Idan aka samu matsala a wannan babin, sauran babuka ba za su amfane ka ba. Shi yasa idan muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi da ya fara zuwa, da ya zo a matsayin annabi, farkon abin da ya fara gaya wa mutane kenan shine cewa ni annabi ne, na zo muku daga gurin Allah, Kuma ku bauta wa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ba tare da kun haɗa shi da kowa ba. Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basara aini fi suqi zilmajaz yaqulu la ya ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ido na a cikin kasuwan Zulmajaz yana cewa ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah tuflihu. Sahabi yake cewa manzon Allah yana yawo lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, yana faɗin wannan kalmar cewa ya ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Yace mutane ba sa kula shi, shi ma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai daddara ba, yana ci gaba da faɗin wannan kalmar. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai tura an ma'ana ɗan aike ko sahabbai dan su je su karantar da wata al'umma, abin da yake fara umartar su kenan. Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura Mu'az bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah. A wata ruwayar manzo Allah ce falyakun awwal ma tad'uhum ila an yuwahhidullah. Farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine su kaɗaita Allah subhanahu wataala, su kaɗaita Allah da bauta. Idan imani da tauhidi ya samu gindin zama a cikin zuciyarsu, to sai kuma ka umarce su da sallah. Kenan wannan yake nuna mana cewa hatta sauran abubuwa na addinin musulunci duk muhimmancin su ba da su ake farawa ba, ana farawa ne da tabbatar da tauhidi da imani a cikin zukatan mutane tukunna da farko, domin shi ne idan ya samu gindin zama sauran abubuwa za su biyo baya cikin sauƙi, ba za a samu matsala ba. Duk wanda ya tabbatar da tauhidi ba zai ga matsalar sallah ba. Duk wanda ya tabbatar da tauhidi ba zai ji wahalar azumi ba. Duk wanda ya tabbatar da tauhidi ba zai ji rawan ya cire zakka ya bayar ba. Duk wanda tauhidi ya samu gindin zama a cikin zuciyarsa ba zai ji ciwon dan ya cire miliyoyin kuɗi ya je aikin hajji ba. Da haka wannan kalmar, wannan tauhidin ya zama shine farkon abin da zaka fara bashi muhimmanci. Shi yasa wajibi ne akan malamai da masu da'awa da masu karantarwa ya zama sun bashi muhimmanci, sun sa shi a gaba a matsayin wani abu wanda ya fi cancanta a fara da shi. Shi yasa alama ta malami mai koyarwa wanda zai ci nasara a cikin koyarwarsa ko mai da'awa wanda zai ci nasara a da'awarsa shine ya fi ba da muhimmanci a ɓangaren tauhidi, domin shine abin da yake ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin bawa da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Idan aka samu wannan alaƙa ta yi kyau, ta gyaru ta hanyar ilimi, to sai kaga mutum yana tafiya akan tsari mai kyau, sai kaga duk wasu abubuwa na shirka ya nisance su. Amma idan aka samu tasgaro, sai ga mutum yana sallah, yana karanta alkur'ani, amma kuma yana aikata abubuwa da suke warware waɗannan abubuwan da yake yi. Za ga idan zai yi roƙo, zai roƙi wani wanda ba Allah ba, zai faɗi zai kira sunan wani waliyi ko sunan wani shehi ko abin da ya kama da haka, wanda wannan shirka ne. An yi masa sata a gona, maimakon ya koma zuwa ga Allah ya yi kaddame da abin cewa kaddara ne, sai ya yi ƙoƙari ce a to yanzu za a ɗauko makeran dancuwa, za a ɗauko makeran ina, za a zo za a yi kafi, za a yi waye, tare da cewa yana sallah lokuta biyar, yana cewa la ilaha illallah, kuma yana karanta alqur'ani, amma saboda imani bai samu gindin zama a cikin zuciyarsa, saboda ya jahilci tauhidi, sai ya zama ya manta da cewa waɗannan abubuwan Allah ne ke kaddara su, kuma babu wanda ya kare wannan kaddarar daga faruwarta, saboda Allah ya riga ya kaddara. Sannan kuma wannan rashin ilimin na tauhidi ya haifar masa cewa akwai wani abin da zai iya yin tasiri wanda ba Allah ba. Sai ka je ka ɗauko makeran, wani zai sace makeran, sai mu ga ya za yi. Amma sata, ka je ka biya kuɗi an kawo makera, an sace makeran, to kuma sai me? Ba za ga mutum ya irin wannan ba, za ga mutum yana canfi ba, ba za ga mutum ya ce to ai yanzu tun daga iska ya fito daga guri kaza, to fa lalle dole a yi kaza, ya kamata a samu wani jiko a riƙa sha da sauransu saboda kaza, saboda kaza. Duk ba za ka samu mutum yana irin waɗannan abubuwan ba, za ka samu mutum yana canfi ba, za ka samu mutum yana neman agaji ga wasu taurari ko ga wasu mala'iku ko abin da ya kama da haka ba. Duk waɗannan abubuwan ba a karkata su zuwa ga kowa, domin ibada ce. Ɗaya daga cikin malaman ya mana bayani akan abin da ake nufi da ibada. Ibada ita ce duk wani ma'ana suna wanda ya ƙunshi duk wani abu na aiki da Allah maɗaukacin sarki yake so kuma ya yarda da shi, sawa'un wannan aikin na zahiri ne ko na batini. Wannan ita ce ibada. Duk wani motsi da za ka yi daga cikin abubuwa da Allah maɗaukacin sarki yake so ko ya yarda da su, ko kuma ma'ana Allah maɗaukacin sarki shar'anta, sanya wani wanda ba Allah ba wurin gabatar da wannan abin, ko hada Allah subhanahu wata'ala da wani cikin wannan abin, wannan sunansa shirka, kuma yana warware wannan kalmar tauhidin.
Saboda haka a matsayinka na musulmi wajibi ne ka fara da sanin menene tauhidi. Idan ka san wannan, to sauran abubuwa zai zama maka da sauƙi. Da haka daga cikin sharadi na farko akwai al'ilmu, ma'ana sanin wannan tauhidin. Wannan biyar kenan a larabci. Saboda haka wannan sharadi na farko, akwai sauran sharuɗan wada saboda yanayin lokaci. Na to sharadi na biyu a gurguje, duk da malam ya nuna min lokaci, na so in tsaya saboda wannan kar a yi African time, amma tun da an bani dama, sharadi na biyu, to Allah ya saka da kai. Na'am, za mu ambace su a gurguje. Mun ce sharadi na farko shine ma'ana al-ilm, wadda wannan ilimin shine wadda muka yi bayanin sa a taƙaice, shi ma muka yi da kuma magana akan muhimmancin sa, wanda wannan ilimin yana kora jahiltar kalmar ne. Kaga kenan in ka san abin ba za ka jahilci abin ba. Idan baka san, idan ka jahilci abin fa ba za ka san abin ba. Domin al'ilmu, kamar yadda malamai suke cewa, shine ka san abu a yanda yake sani na hakika. Huwa idraku shay ala ma huwa alaihi fil waqi, ko huwa idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Wannan sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu shine al-yaqin, ma'ana ka sami yaqini da wannan kalmar cewa eh, ka yadda da ita a cikin kokon zuciyarka, ka yadda da wannan kalmar, ka yadda da matsayinta, ka yadda da ma'ana martaban da Allah madaukakin sarki ya bata, wadda wannan yaƙinin yana kore shakka. Domin idan aka samu shakka akan yadda da wannan kalmar, to kaga an samu matsala kenan. Sannan sharadi na uku shine al-ikhlas, ma'ana tsarkake yin aiki da wannan kalmar ga Allah subhanahu wata'ala. Ya zama kana tsarkake Allah subhanahu wata'ala cikin bauta da za ka yi gaba ɗaya, wadda wannan yana kore ma'ana samuwar riya a ciki. Domin idan mutum ya yi wannan kalmar, ma'ana mutum ya furta wannan kalmar, ko da ya yi aiki da wannan kalmar, idan ya zama ba tare da ikhlasi yayi ba, wannan kalmar ba ta amfane shi ba. In ya zama ba dan Allah madaukakin sarki ba. A ni na dogara da Allah saboda me? Saboda mutane a ce ni mai tawakkali ne. Ba na canfi saboda mutane su ce ba na canfi, ba na kaza, ba na sihiri saboda mutane su ce, ma'ana ya zama ba dan Allah madaukakin sarki mutum ya babu ikhlasi a cikin wannan. Sannan sai abu na gaba, sharadi na huɗu shine as-sidiq, ma'ana gaskatawa, gaskata wannan kalmar, yadda da ita, wadda wannan yana kore ma'ana ƙaryatawa. Domin idan ka ƙaryata, wannan kalmar ba za ta amfane ka ba, ko wannan kalmar shahadar da kai, ko ma'ana furta ta da kai ba za ta amfane ka ba. Sannan na gaba, sharadi na biyar kenan, shine almahabba, son abin a cikin zuciyarka, son kalmar, ya zama kana so, ba wai tirsasa ka aka yi ba, ba wai munafunci kake yi ba, ba wai gaba kake da kalmar ba. Domin idan mutum ya yi gaba da wani ibada ko wani aiki daga cikin ayyuka na alkhairi, wannan yana daga cikin abin da yake rusa aikin mutum. Sannan sai na gaba daga cikin waɗannan sharuɗa guda bakwai ɗin akwai alinqiyad. Alinqiyad ma'ana jawuwa zuwa ga kalmar, ya zama duk lokacin da aka samu wani abu da kalmar take kaiwa gare shi, za ka aikata ba tare da kokonto, ba tare da mayar da wannan abun ba, ba tare da ƙin karɓan wannan abun ba. Sai sharaɗi na bakwai a gurguje shine alkabul, ma'ana karɓan abun da duk abin da ya ƙunsa, ba tare da ka mayar da wani abu ko wani ɓangare daga ciki ba. In za ka karɓa, za ka karɓa ne gaba ɗaya, ba za ka karɓi wani ka mayar da wani ba. A udkhulu fi silmi kafata, ka karɓi abun gaba ɗaya, duk wani abin da wannan kalmar ta ƙunsa ya zama ka karɓe shi gaba ɗaya ba tare da ka mayar da wani ɓangare daga ciki ba. Waɗannan abubuwan a taƙaice ma'ana su ne sharruɗa na kalmar la ilaha illallah, wadda kowanne daga cikinsu yana buƙatar ma'ana sharhi mai faɗi da misalai masu tarin yawa, saboda abubuwan su fito fili, kamar yadda malam ya gaya mana cewa samun matsala a wannan kalmar ba accident ba ne da za ka yi tunanin za a samu ɗaure wannan karayar ko kuma za a warke. A accident ne da mutum ba zai taɓa samun waraka ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi janna. Duk wanda ya shirka, to Allah Maɗaukakin sarki ya haramta masa. Kasa abin da ake nufi da haramtawa, ma'ana ba za ma ka kusance ta ballanta naka jikan shinta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara akkada mana magana da ke cewa wa ma'awahun nar. An haramta masa shiga aljanna kan dama ina zai tafi? Wuta. To sai Allah ya ƙara tabbatar mana cewa to kuma makomar sai kar ka yi zaton cewa ko kana tozar larafi ko wani abin da ya kama da haka, ko kana aljihun wani shehi ko abin da ya kama da haka. A'a, wa ma'awahun nar.
Ma'ana makomar mutum wuta. Wa ma lizalimin min ansar. Kuma wannan mutumin da ya wannan aikin sunansa azzalimi. Aka ce ka samu azzalimi, ba iya wanda ya satan kuɗi na al'umma shine kaɗai azzalimi ba, wannan wanda ya haɗa Allah da wani shine babban azzalimi, shine ogan wa'annan. Su sauran ma'ana ƴan kuci ba mu ne kawai. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa kuma su azzalimai ba su da wanda zai taimake su. Dan haka waɗannan abubuwa a gurguje, idan ka duba dukkaninsu guda shidan nan, suna komawa zuwa ga me? Suna komawa zuwa ga na farkon, al'ilm, domin dole sai ka san su, dole sai ka fahimce su, dole sai ka san ya ake yi, ake mu'amalantar su da makamantansu. Saboda haka wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi akan abin da ya shafi wannan kalma mai tsada. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu yi tarayya cikin ladan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
‘Yan tambayoyin nan da aka rubuto yawancinsu ba su da alaƙa da wannan maudu'in da muka tattauna gaskiya. Amma da ke akwai ‘yan mintuna da ya kamata a ce mun ba wa malam barista ya ɗan ƙara tattaro abin da la'alla ba a samu lokaci an ambata ba dangane da kalmar nan. Ina ga zan ba shi dama na ba shi minti 3 ya isan mana da abin da ya sawwaka insha Allahu. Tafaddal mashkuran ma'jura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamai na duk sun faɗi abin da za su faɗa, sai dai in ƙara jaddada mana mu ɗalibai. Abubuwa guda uku kawai zan faɗa. Na farko, in ba da misali kamar yadda Dr. Sabe, Allah ya saka masa da alkhairi, yake cewa kalmar shahada ko kalmatu la ilaha illallah faɗanta kawai ba ita ba ne hujja. Inda a ce ita kaɗai ne hujja, da Fir'auna ya shiga aljanna. Da Fir'auna an masa albishir da aljanna, domin shi ma duk iya shegin da ya yi, da ya gama iya sheginsa, da ya zo mutuwa, da ya ga wahala, cewa ya yi ya tuba, cewa ya yi hatta iza adarkahu al-gharqu qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ce al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu wa qad kunta minal mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Inda a ce wannan kalmar faɗanta kawai za ta sa mutum ya shiga aljanna, to da kowa ma zai gama iskancinsa. Kawai sai ranan da zai abin mutu zai ce likita yau tafiya ce, to la ilaha illallah. To da haka shi yasa dokta yake cewa kalmar ba wai hatsarin mota ba ne kawai, ba wai hatsari ba ne. Idan ka sami matsalar ta tun daga fari, to ranar mutuwa ba abin da za ta ma amfani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yuqbalu taubata al-abdu ma lam yugargir. Allah yana karɓan watan mutuwa ai, ko kuma yana karɓan gafara, yana yi wa gafara ne ga wanda yake kan daidai matuƙar me bai zo gargara ba. So abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, Annabi Yusufa da kansa da abubuwa suka faru suka faru, ya ga matsi, kawai sai ya koma ga wannan kalmar, yake cewa wattabatu millatu abai Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub ma nushriku billahi min shay, ma kana nushriku billahi min shay lana min shay. Yake cewa mu ba mu kasance muna bautawa wani Allah ba, Allah kawai muke bautawa. To don kun ga kenan annabawa shi suke bautawa tun daga farko, kamar yadda Hausa suke cewa tun ranar gini sai ranar zane. Abin da ya kamata mu yi shine, duk da kana da la ilaha illallah nan kana karantawa, sai mu ɗauki shawara da Abdullahi dan Abbas yake cewa Allahumma, yake cewa idan mutum zai nemi waton gabunan gafara ko kuma zai nemi zai yi addu'a daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, ya kar ya ce Allah ya raba ni da fitina, sai dai ya ce mudillatul fitan. Sai dai mutum ya nemi kariya daga mudillatul fitan. Mudillatul fitan shine mutum ya zo ya mutuwa ya gagar kalmar shahada. Wannan shine babban damuwa, mutum ya mutu akan kalmar shahada nan la ilaha illallah, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Ita kalmar la ilaha illallah shine amalun bil lisani wal qawl, shine aiki da harshe da kuma magana. Wa ziyadun bit ta'a, ƙari da yin da'a. Wa yanqusu bil ma'asi, sannan ko mutum dole ya rage sabon Allah. Kun ga Fir'auna, inda a ce ya rage a lokacin, Allah ya ce izhab ila fir'auna innahu dagha. A hakan ma Allah ya ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To kaga ashe kalmar shahada kullum akan wannan kalmar ake ta masa. Amma ya gama tsiyarsa, amma da ya ga wahala sai yake cewa ya tuba, ya koma ga Allah. Allah ce sai yanzu. To kaga ashe kai ma yanzu in ka gama fasadin ka, in ka zo mutuwa ka ce la ilaha illallah, Allah ba zai karɓi wannan tubar taka ba. To don haka a nan zan tsaya tunda babu lokaci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Jazakumullahu khairan. Lokaci ya yi, kusan an ce mana ana sallar magariba nan ƙarfe 6:17, ko in ce ake kira. Tambayoyin nan gaskiya kamar yadda na tattauna da Sheikh Abu Zaid, kusan galibin su ba su doshi inda muka tattauna ba. Kuma ban dai sani ba, bayani akan zakka da zaman makoki a addinin musulunci da nisabin zakka dai ina ga na thimar ke, na zuru' ba na thimar ba, da lokacin yin sallar asubahi, abin raka'atul fajr za a yi da bayan sallar asubahi. Ina nufin duka ƴan uwa zan ba su dama ne a ansa abubuwan ala ujalatin. Batu kan cin naman raƙumi, shin yana karya alwala? Sannan dai batu akan rabbana wa lakal hamdu, malam ya biyo mu nan gurin, ban san ina ga shi Malam Salisu dai ya ɗan san kara, ya san al'amarin da yake, su suka tsokalo abin jiya. Bismillah. A ba ladanci ba ne, wasiyar na la abin nan na bayan an yi sami Allahu liman hamida. Ai ina ga wato a ansa abin da ya samu ciki.
Ban sani to ne.
Ka ba Malam Salisu gafarta ma. Na'am?
Ma'ana liman me zai ce, ladan me zai ce?
Gafarta malam.
Sami Allahu liman To ya aka yi ƙara rubuta ko na jiyan ne?
Eh, insha Allah.
Kawai ko tambaya ɗaya biyu a gurguje haka.
Eh, malam dan ansa. Sai ina ga Malam Jafar yana da ɗan kalmomin da zai
Na yi tsammani zai magana akan tasmi'i ne ba mutum zai ce shi ma liman zai ce sami, shi ma yana da zai ce sami Allahu liman hamida.
Da kam min as-siyag allati sahhat yana zuwa yana
Wannan shi ne. La sai a malam. Wannan ma majalisin da
Malam zo kai batunka. An soshin tambayoyin jama'a batu akan raka'atul fajr kamar yadda yake a mazhaban Malikiyya. Abin da ya fi rinjaye shine kada mutum yayi raka'atul fajr bayan an yi sallar asubahi. Idan ya samu dama yayi kafin a yi sallar asubahi, haka aka fi so. Dan galibi magabata haka suke yi. Bayan an riga an yi sallar asubahi, sun samu ya jinkirta wannan abu har zuwa fitowar rana ko wani lokaci da ba dai mubasharatan bayan sallar asubahi ba. Akwai hadisi da ya zo wanda al-Imam Hakim ya fitar da shi, wasu malamai sun inganta shi, akan wani sahabi yayi abin nan raka'atul fajr bayan an yi da sallar asubahi. So har ma'aiki alaihi salatu yake tambayar sa. So wannan dai akwai wannan zancen, amma wancan da muka ambata shine abin da ya fi rinjaye, kuma har ta Imam Malik yana ba da fatawa da wannan. Idan hakan ya samu shi yafi, dan kar a kamar sakalta mutane, mutum ya koyaushe da zama yana yin wannan sallar bayan sallar asubahi. Sa'annan buhu nawa ake bayarwa idan za a fitar da zakka? Mun san zakka ana fitar da ita daga asnaf daban-daban. Ba komai ake ba da zakkar shi ba sai wanda Ubangiji ya ambaci cewa za a bayar a cikin zuru da thimar. Sa'annan kuma akwai urudut tijara, sa'annan akwai dabbobi sinfi daban-daban da ake ba da zakkar su. Cikin abin nan raƙuma da shanu da tumaki da awaki kaɗai ake ba da zakka, sauran dabbobi duka ba a ba da zakkar su, kama daga kan zomaye, tsuntsaye da sauransu. So wannan duka malamai sun yi batu kan ga abin da za a bayar. Sai kuma na dukiyar idan na wannan na buhuna da ake batu, Na thimar, na zuru kenan. Ina ga a lissafin abin zai kai buhu 7 a yanzu. Idan mutum ya samu wannan adadin, sai ya ba da kashi ɗaya, kashi 10 cikin 40 kenan, ko mu ce ɗaya cikin 10, ɗaya cikin 10. So mutum zai cire wannan ya bayar. Sauran batutuwa akai ko shubuha da ake yaɗawa, jama'a, mutane su ɗan lazumci karatu gurin malamai gaskiya, saboda idan aka ce wa'annan masail ɗin mutum bai ɗan gina kansa ba, wanda ya ɗan fito ya ɗan yi wata shubuha zai ƙara rikita ka. Ba kamata yayi yanzu ka ruɗe ba, kamata yayi ka koma gurin malami haka a ƙara biya ma sabon, a ƙara biya ma tsohon karatunka, sai ka ɗan sami yaƙini a kai. So da yanzu masu magana da yawun ilimi Allah ya yi yawa da su. Har wanda daga cikin malaman mu yake cewa tasaddara litadrisi kullu muhawwisin jahulun liyusma bil faqih al mudarrisi. Yake cewa yanzu kawai kowa fitowa yake yana cewa shi wani bai gama ma iya bambance dama da hagun ɗinsa ba a wajen karatu, amma sai ya dinga fitowa yana ba da wasu fatawoyi, har ma abin da yake so a ce da shi faqihul mudarris. Wannan babban faqihi ne kuma ya iya karantarwa, ya ta dabaru, sannan yana a haka dai za a ga mutum ya ɗau mintuna kafin ya faɗi kalma, amma kuma sai ya zo ya dinga zuwa da tsammat. To amma dai umuman idan mutum yana karatu, duk irin wannan dabarun ba za su ruɗe shi ba. Abin da ya kamata shine mu lazumci karatu jama'a. Wallahi in ba a karatu, shaiɗan ma zai zo mutane, kamar yadda ya ba muqaddimar Sahih Muslim, shaiɗan zai zo mutane da wata siga kuma ya ɗora su kan wani abu su bi shi a kai, wanda rashin karatu ke iya kawo waɗannan. Sauran batutuwan kamar na yadda ake yin idda da batu akan a ɗauki maniyin namiji a haɗa da na mace idan ana neman haihuwa. Wannan abun da kusan kamar yadda muka yi magana da Sheikh Abu Zaid, galibi bai fiye faruwa mu a nan ƙasar ba, ko in ce a nan nahiyar. Idan mutum ya nemi haihuwa bai samu ba, a ce za a ɗauko maniyyi a sa amma wata mata. Ana yi wa dabbobi, likitocin dabbobi suna wannan abun a nan. To na dabbobi babu matsala, a je a ɗauki ƙwayar halittar wani abin nan bunsuru ko wani rago ko wani abin nan, a zo a sa wa macen wannan jinsin, wannan babu matsala dan sun haihu, dan da dama su ai ba wai ɗaura aure ake ba ko, so babu wata matsala tattare da su. Amma na mutane galibi abin da malamai suka rinjayar shine gaskiya yin tsantseni a wannan babu. Kuma duk da baya faruwa, ban san ma me yasa aka bujuro da abun ba gaskiya. Amma idan har ma zai faru aka ce maniyi namiji za a ɗauka a sa wa matar shi, in aka samu amintaccen likita da sharuɗɗa da sauran.